Abu na takwas shine kar ka zama mai yawan naci da yawan buƙata. Abin da nake nufi da naci shine, idan budurwa ne, ko da yaushe kana ƙofar gidanta, ko da yaushe waya, ko da yaushe text. Idan mata ne, ko da yaushe duk inda zaka, wance zo ki raka ni, duk inda za ta tare za mu tafi. A zamantakewa ana so a ba mu juna space. A ba mu juna space ta yanda za mu shaƙi iska mai kyau. Ba wai na ce ana tare da kai gurɓataccen iska ake shaƙa ba, amma yau da gobe ta ƙi wasa. In so samu ne, ni zan ma ba ma ma'aurata shawara, in kana da mata, ka ɗibi kwana 2 ka ce wance ki bar min yara, ki je gida ki huta kwana 2, ki je cikin 'yan uwanki, duk wani ziyare-ziyare da zaki ki yi, ki bar yaran nan, ki bar ni da su. Saboda me? Tun da ta haifi yaran nan, in sun kai su 10 haka ita take kula da su. A shekara ko a wata 6 ka zaɓi rana 2, kwana 2 ko irin zuwa sati ɗaya, wance ki je ki huta, ki yi isasshen bacci. Za ta ji daɗin haka, za ta san kuma kai mai kulawa ne. Amma kullum ana manne, kullum ana manne, ga yawan buƙata. Akwai matan da in ka ce na tafi, kana furta na tafi sai an jima sai na dawo, ta yi maka addu'a Allah ya sa a dawo lafiya, Allah ya ba da sa'a, ta fara hidiman ka kenan har sai ka ce salamu alaikum. Na farko ta san ka, kana dawowa zaka ce abinci, ruwan wanka, ruwan sha, miƙo min remote, duk a lokaci ɗaya, a cikin minti ɗaya zaka lissafo mata waɗannan abubuwan. Tana rawan jiki, za ta ajiye abinci, za ta ajiye ruwan sha, har ruwan wankan ma sai ta ajiye shi sabida kada ta yi kuskure. Amma duk da haka bata tsira ba. Za ka je ka yi wankan ka dawo, miƙa hannu kawai za ka yi kan ka zauna ka ɗauki remote. Tana can tana lallashin yaro, tana so yaro ya yi bacci, kai kuma za ka kira ta, wance zo. Ita kuma Allah sarki baiwar Allah, ta zo da gudu, mai gida gani, miƙo min remote ɗin can. Miƙo min remote ɗin nan. Ran da ta gaji za ta yi tsaki ne ta juya ta barka a nan a zaune. Ina gaya muku maganan gaskiya ne, ba wai mata ina cewa ku yi hakan ba ne. Mace abin da aka santa da shi juriya ne a zamantakewa, don mun fi maza juriya. Abin da muke iya jurewa a zamantakewa, wallahi maza ba su iya jure rabi. Gashi kullum mu ne a gida kuma mu ne ake cizguna ma. Saboda me? Ko da mace ta ɓata maka rai, kana fita waje, ƙila kana da 'yan mata 10 ko 20, za ka kira wancan, wancan in bata gaya maka magana mai daɗi ba, wancan za ka gaya mata, za ta gaya maka magana mai daɗi, za ka manta da matanka ta ɓata maka rai. Amma kai fa idan ka ɓata mata rai, babu wanda za ta gani. Ƙila TV ma ba ta da shi a gidan. Sai dai ta zauna da wannan ɓacin ran har ka dawo ka dasa mata na yamma. Ya za a yi mata ba za su dinga paralyze ba? Ya za a yi ciwon zuciya ba zai dinga kashe mata farar ɗaya ba? Allah ya sa mu dace. Abu na tara, ko in ce kuskure na tara a cikin kurakuranmu guda 12 da za mu lissafo, shine kar ka kasance mara yabo. Rashin yabo bai yi ba. Mata muna son a yaba mana, muna son a yaba mana sosai. Idan an yi kitson nan, ka shafa kan nan ka ce, kai wance kitson nan ya miki kyau. Ko da kai a zuciyanka ba haka ba ne, ka ce ya yi kyau. Idan ta tsuguna ta gaishe ka, ka ce na gode, Allah miki albarka. In ruwa ta baka, ka ce na gode.
Wallahi za ta ji duk duniya ta fi kowa sa'an miji. Ko da baka mata komai, wannan ma kawai ya isa. Wannan kaɗai idan kana ma mace ko za ka iya riƙe ta a gidanka. Za ka iya riƙe ta a gidanka. Saboda mu mata taushin zuciya gare mu. Allah ya sa mu dace. Abu na 10 shine faɗar mummunan magana akan matarka, tsohuwar matarka ko tsohuwar budurwanka. Idan ka zauna kana kushe tsohuwar matanka, ita bata taɓa maka abin kirki ba ne a zamantakewanka da ita. Idan ka zauna kana kushe tsohuwar budurwanka, ita bata taɓa maka abin kirki ba ne a zamantakewanku da ita. Ka san me zai zo zuciyar matan da kake gaya ma haka? Ita ma wata ranar, duk ranar da tsautsayi ya sa kuka rabu, haka za ka zauna kana zaginta, kana muzanta ta, kana faɗan baƙaƙen maganganu a kanka. Tun daga ranan za ta ɗaura ɗamara rabuwa da kai. Akwai matan da za su yi haka. Akwai kuma matan da za su dinga shuka maka rashin mutunci saboda wannan maganganun naka, suna tunanin cewa ai ko na kyautata mishi, duk ranar da ba ni zagina zai yi, so gara in ma yi mishi abin da zai zage ni. Kaga kai ka zubar ma da kanka da mutunci. A zamantakewa kwata-kwata bai kamata ka dinga kawo past tense ba. Abin da ya wuce ya riga ya wuce, bai kamata ka dinga kawo shi ba. Ko na alkhairin ne ko na sharrin ne, duka zai jawo maka matsala a zamantakewa. In yaban matanka kake yi na baya, shi ma matsala ne. Za ta ga duk cewa duk abin da take yi maka ba ta burge ka, saboda ba haka matanka take yi maka ba. Wannan magana yana kamanceceniya da magana da na yi a baya. Maza, mu dinga kulawa. Kuskure na 11, wanda shine na kusa da ƙarshe a cikin kurakuran da muke yi a zamantakewa: rashin kawar da kai akan dukiyar matarka ko budurwanka da samunta. Akan dukiyarta ko samunta, ka kawar da kai, ka ji kaman baka ji ba, ka gani kaman baka gani ba, ka daina tambayanta ya kika yi da abu kaza, ko me abu kaza, yaushe za ki samu abu kaza, ko a'a kina da kaza. Ba ruwanka da wannan. Idan kana yin wannan fa, za ta ji cewa ba don Allah kake son ta ba, wato kana son ta ne ko da tattali ne yasa kake tambayanta fa. Mu mata ƙananan ƙwaƙwalwa ne da mu. Za ta ji cewa kawai kana son ta ne domin wannan abun, tunda ka damu da shi. Amma in ka kawar da kai, kai banza da ita da dukiyanta, maganan dukiyanta kai ba ruwanka da shi, hakkinta ne ka sani a kanka, kuma ka sauke mata daidai gwargwado, wallahi za ku zauna lafiya. Inda baka zata ba ma za ta iya ɗauko dukiyanta baka saboda ta yarda da amananka. Amma ka matsa mata da shishigi da bincike, za ta fara tunanin wannan kar ma ya zo ya kashe ni saboda dukiya.